ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. بسم الله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu yammacin yau a Litinin 28 ga watan Ramadan, hijira 1442, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace yau 11 watan 5, 2021 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana agaji. Abinda za mu yi tsokaci a kansa shine sadakatul fitr ko kuwa zakatul fitr. An ce sadakatul fitr, sadaka ce wadda aka jingina ta zuwa ga buɗe baki. Idan aka ce zakatul fitr, shine zakka kuma aka jingina ta zuwa ga buɗe baki. Kalmar fitr dai ana nufin buɗe baki. To shi ita zakatul fitri, asalin da fitr ɗin asalinta an ɗauko daga fatara, wani abu kamar ta ce ta ɗare, kamar a ce an samu wani abin da za ta ɗare, kamar mai azumi sai ya ɗare, ma'ana ya fara cin abinci. Wayannan kwanakin da ya yi 29 ko 30 da ya yi yana azumi, to ya samu baki wanda zai iya ci abinci ya sha da rana, sai ya koma kamar yadda yake da kenan kafin zuwan Ramadana. Ina faɗin Allah ta'ala, idza sama'un fatarat, ai bi ma'ana ai in shaqqat, in ta ɗare. Wannan shine asalin kalman kenan. Saboda haka a shar'ance abin da ake nufi shine sadakatul fitri shine sadakan da za a bayar don buɗe baki, wato ƙarshen Ramadana. An kira wannan suna da sanadiyya ko sanadiyar abin da aka, wato sababin abin da aka kira da wannan sunan, wato shine buɗe bakin kenan. Asali a shari'ar musulunci, littafin Allah da sunnar ma'aiki da ijma'ul malamai magabata sun tafi a kai. Faɗin Allah ta'ala, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla. Wannan ayan tana nuna mana wajibcin fidda zakka, ko zama zakka fidda kai, ko zama zakka ta dukiya gaba ɗaya, ko kuwa wanda yake tsarkaka kan abin nan zuciyarsa gaba ɗaya. Qad aflaha man tazakka, Ubangiji subhanahu wataala yake cewa hakika sun samu rabo, man tazakka, da duk wanda ya tsarkaka, yi zakka, wa zakara isma rabbihi fa salla, sannan kuma ya ambaci sunan ubangijinsa ya yi sallah. Malamai suke tsokaci dangane da wannan aya, suka ce wajibcin zakkan da kai da kuma sallar idi gaba ɗaya wannan aya sura ta tattara. Akwai hadisai ingantattu wanda suke goyi bayan dangane da wannan ayan ko fassara dangane da wannan ayan. Malam yake cewa dukkan malamai sun haɗu akan wajibcin zakkar fidda kai. Dalili shine an samu riwaya Bukhari da Muslim, hadisi na Abdullahi dan Umar, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa furida zakatul fitri min Ramadan, furida zakatul fitri min Ramadan, an faranta, an wajabta zakar fidda kai, ya ce daga Ramadan, wato ƙarshen Ramadan kenan. Jumhurin malamai magabata da wayanda suka ba zo a baya, lafazin furida bi ma'ana ana nufin abin nan wajaba kenan. In an ce farilla ana nufin wajibi kenan. Shi yasa a harshen Larabci, musamman malamin usul, in ka ce farilla, in ka ce wajibi, duk abu ɗaya ake nufi. Ya tabbata zakar fidda kai a shekaran da aka wajabta, aka saukar da yin azumi, aka farantar da azumin Ramadana, a wannan shekaran ita ma aka wajabta, wato shekara 2 da hijira, daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da yake nufi da zakar fidda kai. Sai kuma hikiman da yake me yasa aka shar'anta ta, shine ma ja'a fi Sunan Abi Dawud an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud daga Abdullahi dan Abbas, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri tuhratun lis-sa'imi.
Hikiman da yake cikin zakkar fidda kai kenan. Tsarkakawa ga mai azumi, tuhratul lisa'imi min al-lagwi wal rafas. Maganganun da yayi cikin azuminsa, lokacin da mutum yake azumi cikin wayannan kwanaki 29 ko 30, a lokacin nan ka yi wayansu ashiraranci ko ka yi wayansu zage-zage, al-lagwi war rafasu kenan. Sannan kuma wa'annan abubuwan da ka yi, ko yi da mutum, ko annamimanci, ko gibanci, duk da cewa wa'annan haramun ne a wasu lokuta, to za a tsananta su lokacin da mutum yake da azumin Ramadana. Wannan su ne hikimar da yake cikin. Hikima na biyu shine tu'matun lil masakin, abinci ne ga miskinai. Wannan su ne hikiman da ya sa Annabi, Allah ya shar'anta, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shar'anta. Fa hiya tarfa'u khalal siyam, domin za a ɗaga dukkan wani kurakuran da aka yi ga mai azumi. Mai azumi in ya yi wasu kurakurai, to wa'annan kurakuran nan su ne za a ɗauke su daga wannan azumi, daga wannan zakar fidda kai kenan. Sannan kuma hakanan ibada ce mai zaman kanta, fa innaha takunu, ibada ce mai zaman kanta wanda za ta iya, kamar yadda aka yi na Ramadana, ita ma haka zakar fidda kai, wanda godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala, wanda mutum zai gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan zakar fidda kai. Kar mutum ya yi mamaki, da wannan abincin mutum zai gode wa Allah? Eh, kamar yadda Allah ya ba da dama duk mutumin da ya ɗauko ya layya ko ya yanka, ana samun godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Haka nan duk abin da mutum zai gabatar ga Allah subhanahu wata'ala zai kasance godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce, "Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu taqwa minkum." Sannan kuma takafulul ijtima'ul islami, an taimaka wa al'ummar musulmai wajen ciyarwa, domin al'umma ce za su haɗu. Wannan an haɗu, an yi azumi, an yi ibadoji, an yi kiyamun laili, an yi tarawihi, an yi tafsirai, an yi ayyukan alkhairi, ciyar da mai azumi, sauran miskinai. To abin da za a yi har yanzu a ci gaba da ciyarwa don a ji daɗin rayuwa, musamman ma a wannan rana, shine ranar sallah. Kar mutum ya fito da bakin ciki, musamman ma ranar sallah. It'amul ja'ina fi yawm, musamman ma ranar sallah. Sannan kuma yada farin ciki, yada farin ciki ga musulmai ga wannan sallah. Musulmai sai su yi farin ciki, sai su kasance dukkan musulmai abu ɗaya suke yi. Zai kasance ubangijinsu guda ɗaya, littafinsu guda ɗaya, Alkur'ani, manzonsu guda ɗaya, irin nau'in ibada ɗaya, tare da kuma farin ciki da 'yan uwansu. Wannan shi ne a gurguje hikimomin da suke cikin zakar fidda kai. Ya tabbata hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda da shi da mahaifinsa. Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al-abdi wal hurri wal dhakari wal untha was saghiri wal kabiri min al muslimina, wa amara biha an tu'adda qabla khuruji an-nasi ila as-salati. Muttafaqun alayh. Hadisin Abdullahi dan Umar shi ya rawaito, Imam Bukhari ya fitar da shi da Muslim a cikin sai littafin su ingantattu. Annabi ya faranta zakar fidda kai sa'an, sa'i ɗaya. Me ake nufi da sa'i? Sa'i na ma'aunin muddun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gunguni ne mutane da dama yanzu ana yi, ana kera, ana sayarwa, musamman in lokacin ya zo. Mutum sai ya saya, ko ya zama mudu ɗaya, mudu ɗayan in ka hada guda hudu shine na mutum ɗaya. Idan kana da mutum 10, to hudu hudu sau 10 za ka fitar. Idan kana da mutum 15, hudu hudu sau 15 za ka fitar. Kowane mutum za ka ba shi sa'i ɗaya, mudun Nabi guda hudu hudu kenan. Gram nawa zai kama? Gram 3000 zai kama min alhinta, na hinta. Idan ka koma ma'auni na gram kenan, gram 3000 kenan zai kama. To saboda haka sai a auna. Idan an ce sa'i ɗaya, ana nufin shine mudun Nabi guda hudu, shine sa'i ɗaya, cikakken sa'i ɗaya. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce min tamrin, ya ce na dabino da kuma na alkama. To abinci guda biyu aka ambata. Hadisi gaba zai zo da zakarin wayannan. Sai malamai suka yi sabani, to wa'annan su ne kaɗai za a ba da zakar fidda kai ko kuwa da wansu? A'a, dukkan irin nau'in abincin da za a ci a gari, duk garin da yake, hukuncin garin za a ɗauka. Yanzu ka ce mun dole sai na fitar da sa'i ɗaya na dabino, Mutumin da yake da yara, mutumin da yake da ma'aikata da yaransa mutum 20, mutum 30, ya zai? Kaga akwai ƙunci, akwai nauyi. In ka ce sha'ir, shi ma haka da tsada yake. Da saboda haka dukkan abincin da yake ya shafi garin wannan shine ya kasance akwai masara, akwai gero, akwai dawa, akwai shinkafa, sannan kuma akwai garin kwaki, akwai fulawa, akwai cuku. Cuku shine madara na rakumi wanda aka harhaɗa an busar da shi, to wannan shine zai zama cuku, to shi ma za a iya fitar da shi. Garin kwaki shi ma haka ana iya fitar da shi. Don saboda ta yiwu a cikin Najeriya wani misali mutum ya je wani yanki sai ya samu gari, sai a ce ka rasa gero, ka rasa masara, ka rasa shinkafa. Ta yiwu ana iya samun shinkafan, to ba za ka iya yi a shinkafan ba, ya za ka yi? Sai ka fitar da shi a garin kwaki.